Kundin cinikayya, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda to gaba ɗaya ku saurare ni ku ji, muddin wannan yarinya ta mutu ba zan ƙyale kowanne mutum daga cikin ku ba, hatta kai Abba. Kuma sannan wannan farin cikin da kake faɗa to za ka rasa shi na abada ne, domin ko dai ba za ka ƙara sanya idanuwanka a kaina ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A'a Umar, kada ka yi haka. Insha Allahu babu abun da zai same ta, kaji? Kada ka nesanta kanka da ni please. Murmushi wanda fi kuka ciwo Umar ɗin yayi, sannan ya ce, saboda gudun abun da zai ɓata min rai hakan yasa na koma London da zama, kuma duk saboda kai. Me yasa kake ƙoƙarin cusa min tsanarka a cikin zuciyata, Abba? To zan faɗa, zan ƙara maimaitawa, muddin yarinyan can ta mutu sai kun gane kuranku. Sai kun gane kuranku baki ɗaya. Kuma sannan shi kamfanin ma bana buƙata, domin dai bana son koda ₦10 daga cikin dukiyarka bana so. Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin. Kallon jami'an gwamnati Musa Muhammad ya yi, sannan ya ce, shashashan banza, ku sani cewa muddin ɗana ya yi nesa da ni sai na ga bayan ku. Maza ku ɓace min daga gani. Fita jami'an gaba ɗaya suka yi, wayar sa ya ji tana ringing. Ɗaukar wayar yayi yayin da ya ga private number bayyane akan screen ɗin wayar. Daga kiran yayi tare da kara wayar tasa a kunne. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, barkanka dai Gwamna Musa Muhammad. Na san za ka yi mamaki, to ni ne ban mutu ba, ina raye. Na kira ka ne domin sanar maka da bad news a gare ka. Mrs. Laila wacce kai sanadiyar rugujewar rayuwarta har zuwa yanzu tana raye. Zumbur Gwamna Musa Muhammad ya miƙe tsaye yayin da zufa ya fara keto masa ta kowane sashi na jikinsa. Duk da esin da ke kaɗawa a cikin falon, hakan bai hana shi yin zufa ba a lokacin. Cikin rawar jiki Gwamna Musa Muhammad ya ce, waye kai? Amsa mutumin ya bashi da cewa, ni ne ɗan sanda wanda kuka saka aka rufe tsawon shekaru, ni ne nan MK wato Mubarak. Ka ɗauka ban san duk wani shirinka ba ko? Na san da cewa ka aiki ɗaya daga cikin masu taya ka aikata miyagun laifuka domin ya yi magana da ni a cikin maƙargama domin neman inda yarinyar Mrs. Laila take, amma sai dai kafin ya zo wajena wata ta dakatar da shi. Ka san wace ce? To 'yar Mrs. Laila ce. Jiki na rawa Gwamna Musa Muhammad ya ce, tana ina? Ina da buƙatar thumbprint ɗinta domin dai buɗe wannan ma'ajiyar. Ka gaya min inda 'yarta take. Murmushi MK sannan ya ce, idan na gaya maka sakawa za ka yi a kama ta ko? Daga nan kuma fa sai me? Ka saka yaranka su kashe ta ba? Ko da yake safarar mata ita ce aikinka ko? To ka sani cewa ƙarshen ka ya riga da ya kusa zuwa, domin ko dai ba yarinyar guda ɗaya ba ce Laila Abdullahi ta haifa. Su uku ne, blue, green and brown. 'Yan uku gare ta daga gurare daban-daban. Su ne za su yi nasarar kawo ƙarshen ka, sannan su wanke mahaifiyarsu daga wannan zargi da kotu da jama'ar gari ke yi mata, sannan kuma su ja ka akan titi kamar yadda ka sanya ta ta gudu akan titi. Haka su ma yaranta za su saka ka kai ta gudu a titi yayin da jama'a za su yi ta jifar ka da duwatsu da tofin alatsi ne. Kana ihu kana neman taimako, amma babu wanda zai zo domin ya taimaka maka ko ya agaza maka. Ka jira ka gani, lokaci kawai zai zo. Domin dai kuwa ranar tana nan zuwa nan kusa, sai na tabbatar da ka girbi abin da ka shuka bakin gwargwado. 'Yar daji, 'yar maƙargama da kuma 'yar birni. Gaba ɗaya suna nan zuwa domin ɗaukar fansan abin da ka aikata wa mahaifiyarsu. Ka jira ka ga sakamakon abin da ka aikata, wanda mu nan mu za mu jagorance su domin ɗaukar wannan fansan abin da ka aikata. Nan take cikin Gwamna Musa Muhammad ya ɗore ruwa, katsewar yayi yana mai faɗin, tabbas in dai da gaske tana a raye ba za ta bar ni na cika ƙudirina ba. Gashi zaɓe ya kusa, to yaya zan yi? Ya zama dole na yi wani abu domin kauda wannan damuwar. Nan take wani dabara ya faɗo masa, ɗaukar wayarsa yayi tare da shiga cikin contact list. Nan ya lalubo wata namba wanda aka rubuta Aliyu a jiki. Kiran wayar ya fara yi amma tana ba da switch off. Wurgar da wayar Gwamna Musa Muhammad ya ce, pick up Aliyu, pick up. I need your help urgently please. Aka yake ta fama magana, yana ta maganan shi shi ɗaya. Bangaren su Aliyu kuwa har an shirya musu biza sun shiga jirgi, sannan suka kashe wayoyinsu. Kowa na cikin jirgi suka sake kallon ganin Safira a goge.
Bayan mum kamar ma ƙaramar yarinya tana nan tana kwance. Ganin cewa kowane mutum a jirgin su yake kallo ya sa Aliyu faɗin, "Ya kamata mu maida hankalinmu akan abubuwa da suke faruwa a nan," ya faɗa tare da ɗaura seatbelt. Jin hakan ya sa kowa ya kawar da kansa. Nan take aka sanar da cewa kowa ya kasance a cikin shiri, sannan kowa ya saka seatbelt tare da kashe wayoyi domin jirgi zai tashi sama. Sai da kowa ya kammala sannan jirgin su ya tashi. Wai ke 'yar gidan wace ce? Daga ina? Daga wani maƙargama kika fito? Domin kuwa wannan kayan 'yan maƙargama ne sanye a jikinki. Murmushi Zara ta ce, "Wannan ba abun da ya shafe ka bane. Idan ma hakan ne, menene naka a ciki? Kada ka ce za ka faɗa min magana wanda raina baya so." Kallonta Yarima ya ce, "Kada ma ki manta fa a Kano kika shigo. Kano ko da me ka zo to ana daidai da kai. Don haka ki ajiye wannan jiji da kan naki, domin dai kuwa ba za ta yi miki amfani a nan Kano ba." Kallonsa Zara ta yi tare da sakin wani miskilin murmushi sannan ta ce, "Au, haba, da gaske? Kenan dai ko da hauka na zo an fi ni ko? Ka sani cewa ni Zara ce, kuma ba a haifi wanda zan ji tsoronsa a duniya ba bayan mahalicci na sai fiyayyen halitta. Don haka ka matsa domin bani da lokacin ɓatawa a gare ka." Zuwa yayi dab da ita sannan ya ce, Idan kika kuskura kika aikata wani abun da ba daidai ba." "Ok, kika ce in matsa ko? Idan na kifa me zaki yi?" Kallon cikin idanuwansa Zara ta yi sannan ta mayar masa da martani da cewa, "Zan yi maka sambaɗe baɗe, zan yi maka dukan da gaba ɗaya masarautar ku sai an gagara gane ka." Ta faɗa tana mai ƙoƙarin wucewa ta gefen shi. Babu zato babu tsammani ta ji ya janyo hannuwanta tare da janyo ta a jikinsa. Zaro idanuwa Zara ta yi waje, nan take ta kurma ihu tana mai faɗin, "Kai, kai ɗan iska ne dama, wato dama kai ɗan iska ne ko? Ni ƙanwarka ce da zaka wani jawo ni a jikinka? Maza ka sake ni kafin na yi maka abin da ba za ka ji daɗinsa ba." Matse hannuwanta Yarima ya sake yi a karo na biyu sannan ya ce, "Ba zan sake ba. Duk abin da ke faruwa a gaban idanuwan jama'an nan da ke wajen yake faruwa." Nan take fadawa suka shigo tare da ƙwace Zara daga hannun Yarima, sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ranka shi daɗe, mai martaba ya umarci da mu dawo da kai gida yanzu, ya kamata ka taho mu bar nan wajen." Ɗaga musu hannu ya ce, "Na ji, shi kenan." Mai da kallon sai akan Zara ya ce, "Ke kuma muddin kika bari muka sake haɗuwa sai na hukunta ki bisa raina ne da kika yi. Wato baki san cewa ina nan a nan ba ko? Za ki yi abin da kika ga dama. To in faɗa miki kuma in jaddada miki cewar dole abin da kika shuka nan sai kin girba. Ki jira lokaci." Gwalo Zara ta yi masa ta ce, "Ka je ka ji da abin da ke damun ka malam Yarima mai ɗagaggen wando. Kuma dole a bi umarnin sarki tunda dai baba ne, ba wanda kuma ya isa ya bijire mishi. Da za ka zo ka yi mana gadara ko? To wallahi tallahi baba ya ɗaga ka ya kawar a kanmu." Ta faɗa tana mai kwashewa da dariya. Kare shi fadawa suka dinga yi har suka isa bakin mota. Shiga ciki gaba ɗaya suka yi tare da barin harabar wajen gaba ɗaya. Murmushi Zara ta yi ganin cewa ta yi nasarar wasu zare wasu kuɗaɗe a aljihun Yarima tare da wani ɗan ƙaramin makulli. Saka makullin ta yi a cikin aljihunta. Mai da kallon ta Zara ta yi akan ma'aikata tare da jama'ar wajen sannan ta ce, "To ku ku tashi mana, kun wani durƙusa ƙasa kamar masu bara. Shi da mutum ne kamar kowa, amma shi ne kuke bashi wani girma, kuke girmama har kuna durƙusawa ƙasa saboda mutum ɗan adam irin ku. Tir, gaskiya kun bani kunya. Akwai wani mutumin da zai zo har ku durƙusa masa haka, ku tattara hankulanku ga baki ɗaya haka?" Miƙewa gaba ɗaya suka yi yayin da ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ya kalle ta ya ce, "Yarima Junaid kenan. Mutum ne mara tausayi, mara imani, baya tausayin talaka, sannan baya mutuntawa. Duk inda ya samu kusa kusa kai yake, duk inda ya samu kusa tusa kai kusa kai yake yi ba tare da yana jin tsoron kowa ba. An sha kai ƙararsa gidan mai martaba sarki, kuma sarki yana ɗaukar mataki hakan akan abin da yake yi. Sai dai kuma muddin ma ya fito sai ya je har gidan wanda ya kawo ƙarar nasa, sannan ya tozarta shi, ya sa shi ya bar gari gaba ɗaya. Sai dai yana da yaya wanda yake matuƙar tsoro. Tun da yayan nasa ya bar ƙasar nan ne ya je ƙasar waje aiki, shikenan ya ƙara iskancinsa a kansa. Amma da a ce yana nan ba za ka taɓa ganin ko da inuwarsa ba ballantana ma. Ai yanzu ma kin ci albarkacin yana jin magana kuma yana jin tsoro kaɗan." Girgiza kai Zara ta yi sannan ta ce, "Ni dai kan ƙarya yake ya gwada min wannan shashancin, don ba zan taɓa rabuwa da shi ba." Ta faɗa tana mai ɗaukar lemu da biskit sannan ta miƙa wa ma'aikaciyar kuɗin da ta zara aljihun Yarima Junaid. Karɓa ma'aikacin ya yi tare da yi mata godiya.
Ficewa ta yi daga cikin wajen yayin da ta samu bakin hanya ta fara kurɓar lemu. Nan take mutane suka fara binta da kallo na mamaki. Bangaren asibiti kuwa, su DPO na shiga ɗaki suka tarar Zara bata ciki. Nan take suka bazama neman Zara yayin da suka fara patrol a cikin wajen. Fita suka yi daga cikin asibitin sannan suka fara bibiyar Zara ta ko'ina. A cikin babban birnin Jigawa kuwa, yallaɓai, tun ɗazu muke ce mata ma ta sauko amma ta ƙi saukowa. Ajiyan zuciya Umar ya sauke sannan ya ce, yanzu tana ina? Amsa nurse ɗin ta bashi da cewa tana cikin room 6. Jin hakan ya sa shi nufar inda ɗakin take, bai yi wata wata ba ya shiga cikin ɗakin. Duba ko ina yayi ya ga babu Amra a cikin ɗakin. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Duban nurse ɗin nan da ke tare da shi yayi ya ce, ina mara lafiyar da na kawo? Amsa nurse ɗin nan ta bashi da cewa ka duba saman silin, yallaɓai. Jin hakan ya sa Umar ya mai da kallonsa sama, abun da ya gani ba ƙaramin firgita shi yayi ba. Saurin ja da baya ya ganin Amra zaune akan fankan ɗaki ta riƙe shi gam tamkar bishiya. Mai da kallon sai akan nurse ɗin ya ce, garin yaya kuka bari har ma ta hau kan fanka? Ita ɗin fa mara lafiya ce. Ya kamata ce kuna kusa da ita domin dai ku dinga kulawa da lafiyarta. Kallon sa nurse ɗin nan ta yi ta ce, mun yi hakan yallaɓai, amma kwatsam sai muka ga kawai ta firgita ta miƙe tsaye. Ba mu yi aune ba kawai muka ga ta buga tsalle tare da hayewa saman fanka tamkar biri. Allah ma ya sa ma babu wuta a jikin fankan, da shi kenan ma mun rasa ta. A jin zuciya Umar ya sauke jin abin da nurse ɗin nan ta ce, sannan ya dube ta ya ce, wace ce special nurse ɗin da aka aje a nan domin dai ta dinga bata kulawa? Amsa nurse ɗin nan ta bashi da cewa nurse Nadia ce, ita ce take kula da ita kafin nan ka zo. To ki je ki ce mata ta zo, ina da buƙatar ganin ta yanzu, cewar Umar. Shikenan, nurse ɗin ta faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Bangaren su Aliyu kuwa, hawanni kalilan ya musu suka isa garin Najeriya. Yayin da suka sauka a airport, fitowa suka yi tare da neman taxi suka hau kai tsaye suka nufi hanyar asibiti. Mintuna kalilan Nurse Nadia ta isa ɗakin da su Umar suke. Da sallama ta shiga ɗakin, Umar ya amsa. Dubansa ta yi ta ce, na ji an ce kana kira na, lafiya dai ko? Amsa Umar ya bata da cewa lafiya kalau, ina neman taimakon ki ne, yanzu zan je gida ne na ɗauke abin da zai sa ta sauko ƙasa. Ina so ne ki jira min ita don Allah, kin ji? Ba na son ta fita ko ina, please a kula da ita. Murmushi Nurse Nadia ta yi ta ce, aiki na ne yin hakan, don haka kada ma ka samu damuwa, za ka iya tafiya, ni zan zauna na kular maka da ita. Godiya Umar ya yi mata sannan ya fice daga cikin ɗakin. Zama Nurse Nadia ta yi tana maimai da kallon ta sama sannan ta girgiza kai ta ce, Allah mai iko, ko ta yaya aka yi ta ɗane kan fanka? Oho, kina ji na yar lele, maza maza sauko ƙasa, kin ji kyakkyawa, zan saya miki alewa. Ganin Amra bata kula ta ba sai ma ƙara zama da ta yi akan fanka. Furzar da iska Nurse Nadia ta yi sannan ta ce, shikenan ne, tun da dai ba za ki sauko ba, ta faɗa tare da ɗaukar lemun ɓawo da ke cikin plate ta fara ƙoƙarin kaiwa bakinta. Hango lemun ɓawo da Amra ta yi ya sa ta dira ƙasa tare da wabce lemun sannan ta fara haɗawa da ɓawon jikinsa tana sha. Zaro idanuwa Nurse Nadia ta yi ganin irin launin idanuwanta, cikin ran ta ce wannan green eyes ne da ita, sak kalar idanuwa ɗaya daga cikin yaran Mrs. Laila. Allah sarki, ta faɗa yayin da hawaye suka fara bin kuncinta domin ta tuna rayuwar Mrs. Laila. Bayan isar Yarima Junaid fada, ya shiga cikin fat ɗinsa ba tare da ya kula kowa ba. Shiga wani ɓangare yayi a gidan sannan ya duba aljihun shi domin ya ɗauki makulli. Zaro idanuwa yayi waje ganin cewar babu makullin ɗakinsa a jikin shi. Ta yaya hakan za ta faru? Ina makullin ya shiga kuma? Na shiga uku, muddin ban ga makullin nan ba sai yaya ya hukunta ni. Yanzu me zan yi kenan? Nan take tuna da cewar ɗazun ya riƙe Zara, ko dai ita ce ma ta ɗauka, ya tambayi kanshi da kanshi. Ai da sauri ya fita daga cikin faɗinsa tare da fitowa hanyar waje. Nan take ya ci karo da mai martaba. Sun koyar da kansa Junaid ɗin yayi sannan ya ce, Allah ya ƙara maka nisan kwana, ranka shi daɗe. Dubansa mai martaba sarki yayi sannan ya ce, Junaid, me yasa ma ka fita daga cikin masarautar nan baya na hana ka fita? Nan take jikin Junaid ɗin ya ɗore ruwa sosai. Bangaren su Safira kuwa, shigar da Safira aka yi a cikin room 8, yayin da likitoci suka rufu a kanta, babu abun da mom ke yi in banda addu'a yayin da take ta kai kawo a cikin reception ɗin. Sai da suka ɗau lokaci sosai a kanta kafin daga bisani suka samu numfashinta ya dawo daidai. Nan take suka yi mata allurar bacci. Fitowa likitocin suka yi suna sharfe zufa, ganin sun fito yasa su mom suka nufi inda suke tare da tambayar ya lafiyar Safira. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ma ya dube su ya ce, alhamdulillah, mun samu numfashinta ya dawo, yanzu kuma ta samu bacci. Za mu saka ɗaya daga cikin nurse ɗin nan mu je ta duba ta. Shikenan, Daddy ya furta.
Shiga cikin room ɗin Dr. Nas da Nadia Shiga cikin room ɗin da Nurse Nadia take, likitan take likitan yayi, sannan ya dube ta ya ce, "Nurse, ina son ki je ki dinga kulawa da wata mara lafiya tana room 8." Kallon sa Nurse Nadia ta yi ta ce, "I'm sorry sir, but ba zan iya rabuwa da wannan mara lafiyar ba sannan na koma kan wata. Wannan an bani amanar ta ne, kuma ma na yi alƙawarin zan kula da ita, kuma yana da kyau idan mutum ya ɗau alƙawari to yayi ƙoƙarin cikawa. Ka saka wata nurse ɗin ta je ta kula da ita, please sir." Ta faɗa cikin ƙasa da murya da kuma nuna girmamawa a gare shi. Kallonta doctor ɗin yayi sannan ya ce, "Ina mara lafiyar da kike kulawa da ita take?" Amsa Nurse Nadia ta bashi da cewa, "Ga ta can a sama." Mai da kallonsa doctor ɗin yayi sama, zaro idanuwa waje domin dai abun da ya gani yayi matuƙar bashi mamaki. Ya ce, "I cannot believe this. How can this be possible?" Ya faɗa yana mai da kallonsa akan Nurse Nadia, sannan ya ce, "Ina so yanzu ki maza maza ki je ki duba patient ɗin da ke cikin room 8 yanzu." Ya faɗa hankalinsa a matuƙar tashi. Kallonsa Nurse Nadia ta yi ta ce, "Lafiya dai doctor, na kamar hankalinka a tashi?" Doctor ɗin ya dube ta ya ce, "Dole hankali na ya kasance a tashi domin dai na ga abun da ya firgita ni. Ki je ki duba ɗakin ko mara lafiyar mu tana wajen, ni zan wuce office." "As you wish sir." Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye tare da ficewa daga ɗakin. Zama doctor ɗin yayi yana mai kallon du'a wanda ke akan fanka. Abun mamaki baya ƙarewa. Yanzu nan da na fito daga ɗakin ɗayar yarinya, amma kuma yanzu nan har ta zo nan. Na tarar da mai kama da ita ne ko ita? Wai ko dai na sha maye ne yau? Ya tambayi kansa da kansa. Shi ya san abun da ya gani hankalinsa ya tashi. Ko ma dai menene ma zan je ɗakin nan na gani, cewar Nurse Nadia.
Incoming voice call from Hassan Arterston.
Shi ya san abun da ya gani hankalinsa ya tashi. Ko ma dai menene zan je ɗakin na gani, cewar Nurse Nadia. Tana isa ƙofar ɗakin ta murɗa handle ɗin ƙofan. Can ta hango Safira a kwance, riƙe haɓarta Nurse Nadia ta yi ta ce, "La haula. Amra, wato har kin riga ni ma zuwa nan ɗin ma ko? Ta ina ma kika bi ma har ma kika riga ni zuwa?" Dube dube ta fara yi. To wai ina mara lafiyar take ne? Wato dai wannan likitan so yake kawai dai ya bani wahala, shi yasa ma ya ce min wai ma akwai mara lafiya a nan. Ta faɗa tana maimai da kallonta akan Safira wacce ke kwance kan gado idanuwanta a lumshe. Mamaki ne ya kama Nurse Nadia ganin cewar tufafin da ke jikin Safira ba irin shi ne a jikin Amra ba. Ta ya Amra ta iya sauya kaya cikin ƙanƙanin lokaci haka? Nurse Nadia ta tambayi kanta da kanta, furzar da iska ta yi sannan ta ce, "Maybe ma ni ce ban duba ba sosai. Amra, ina zuwa, bara na je na faɗa wa doctor ɗin cewa ban ga mara lafiyar da ya faɗa ba." Ta faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Nufar ɗakin da Amra take ta yi, tana isa ƙofar ɗakin ta buɗe tare da shiga ciki. Yayin da idanuwanta suka sauka kan Amra, nan take gaban ta yi mummunar faɗuwa yayin da gaban ta ya shiga dukan uku uku. Ai babu zato babu tsammani jikinta ya mugun sara mata. Zuciyanta ya tsinke, bakinta na rawa ta ce, "Amra kenan? Ba Amra na gani a wancan ɗakin ba? To in dai da gaske ba Amra ba ce a wannan ɗakin, ita kuma ta cikin ɗakin wace ce ita?" Nurse Nadia ta faɗa cikin ruɗu da gigicewa, kuma mai da kallonta ta yi akan Amra sannan ta ce, "Amra green eyes ne da ita, ita kuma wancan fa? To in har wancan ta ɗakin blue eyes ce da ita, hakan yana nufin 'ya'yan Mrs. Laila ce." Ta faɗa tana kuma komawa ɗakin da ta ga Safira. Tana ƙarasawa ƙofar ɗakin ta shiga ciki, da mamaki ta kuwa sai ta ga babu kowa a ɗakin. Hakan ba ƙaramin mamaki da tsoro ya sanya ta ba. Ko dai na fara gane-gane ne? A'a, ba nan ɗakin ba ne ɗazun na ga wata mai kama da Amra. Where is she? Ta tambayi kanta da kanta. Tunawa da cewar Umar ya ce kada ta bar Amra ita kaɗai ya sanya ta saurin barin wajen tare da nufar inda ɗakin Amra take. Safira ko bata je ko ina ba sai ban ɗaki domin ɗauro alwala. Bayan ta gama ta fito a cikin toilet ɗin, yayin da ta duba ko ina amma babu hijab sai iya dingilallen mayafi. Zama ta yi a bakin gado sannan ta duba gabar a wurin. Sai a lokacin ta lura cewa ba a gida fa take ba. Zumbur ta miƙe tsaye tana mai waige-waige, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba ganin cewa tabbas nan ba ɗakin ta ba ne. Ƙwalla kiran sunan Mum ta fara yi cikin tsoro da fargaba. Su Mum da ke reception ɗin jin muryar Safira hakan yasa suka yi saurin nufo ɗakin da take, ko kuma in ce suke falo. Da sauri suka shiga ɗakin suka tadda ta tsaye gaba ɗaya duk ta bi ta rikice.
Kallon ta mom ta yi ta ce, "Ya ta Safira, kin farka?" Alhamdulillah, Allah na gode maka ta farka. To, babbar magana, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.